Ni ma ina ɗaya daga cikin products ɗin bara. Lokacin ina aji 3 na firamare, mahaifina yana zaune a garin Misau. Lokacin sai ya ɗauke ni daga unguwarmu ta Yalwa a Bauchi, sai muka koma Misau. Yana ma'aikaci, yana kuma karatu. Yana zaune a gida mai kyau, da shi da matarsa da 'ya'yansa muna zama mai kyau. Amma kuma sai ya kwaɗaitar da ni cewa idan ina so in yi karatun Ƙur'ani sosai, yadda ya ga na damu da karatun Alƙur'ani, sai ce in rinƙa bin malam da almajiran malam wane. Shi ina karatu a wurinsa ne, amma shi ma ya yi almajiranci na bara. Za ka yi ce min in dai ina so in yi karatun Ƙur'ani sosai, to ni ma fa sai na taɓa bara, saboda bara akwai albarkar abincin da kake zuwa ka roƙa, yana sa albarkar Ƙur'ani ta same ka, kuma sai ka je ka zauna ba kusa da gidanku ba a maka bulala. Wannan al'ada ce. Shi ma haka ya gani kuma ya ci wannan albarkacin, sai ce ni ma in ci. Don haka na riƙa yin bara, in je in raka almajirai, in bar gidanmu an dafa shinkafa da miya, sai in je in yi bara, sai in ci tuwo. Wata rana ma tuwon ma ba miya, sai a zuba kunu a kai. Duk wannan na ci. Ina tuna kuma lokacin da wani malami yake ce mun ba za ka samu albarkar Ƙur'ani ba ma sai ka ci gajala. Shi kuma idan kun sani shine idan aka kawo tuwo sai aka sa, sai zama akwai ɗan ruwa-ruwa ko gumi ya sa ƙasan tuwon ya ɗan caɓe, ta yadda aka ɗago in za a yi ɗumame za a gan shi ya caɓe. Wani abun da ake katsewan shine ake ce gajala. To sai ka ci wannan tukunna kafin ka yi albarkar Ƙur'ani. To ina murtuke ido saboda tsabar yadda nake son Ƙur'ani, haka za a katse mun a ce in ci. Kaga yadda al'ada ta zo ta gwa wannan abun a da ba a haka. Kuma wannan abun al'ada ce kawai da belief a gurin mutane, amma ba haka ba ne. Dukkan manya-manyan malamai da muka sani cikin magabata da suka yi karatun Ƙur'ani ba su ci wannan ba, kuma ba su yi bara ba, kuma sun yi karatun Ƙur'ani. Sannan ko a wannan zamanin muna da manyan malamai na Alƙur'ani, dukkanmu da alhazai da masu zuwa umra da kuma a audio za mu ji Sheikh Abdulrahman Sudais zai ja sallah har a ƙare azumi, har ya sauka Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani daidai, muna koyi da muryarsa, amma bai ci gajala ba ko bai bara ba. Ashe ba sai da wannan ba ake karatun Ƙur'ani. Dukkanmu a nan almajirai ne na manya-manyan malaman Alƙur'ani na duniya, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, da kuma waɗanda suka biyo bayansu, Sheikh Muhammad Ayyub ibn Muhammad Yusuf, da sauran manya-manyan malaman Alƙur'ani. Dukkansu ba wanda muka ji yayi bara, kuma dukkansu ba wanda muka ji ya ci gajala. Amma kuma duk iya Ƙur'ani mu ba mu gama iyawa kamar nasu ba. Ashe a asalin haƙiƙanin wannan abun ba shine albarkar ba, amma al'ada ta sa mun ɗauka albarka ce. To har yanzu akwai wannan notion ɗin a ƙwaƙwalen waɗansu, musamman daga ƙauyuka, da suke ɗaukawa cewa dole fa sai mutum ya yi bara, sannan sai ya bi malam an tafi wani gari, sannan kuma sai an yi masa bulala. Wannan shi yasa a duk galibi makarantun nan za ga ɗalibi yana karatu ne tare da tsananin tsoro. Shi yasa a makarantar za ga an riƙe bulala, in an jima can ai kan mai uwa da wabi, in an ce a yi karatu an ɗan ji shiru-shiru, da mai yi da wanda baya duk sai an bi su an ba su biyar biyar. Saboda an ɗauka ita kanta bulala tana kawo karatu Alƙur'ani. Alhali akasin haka ne, wannan duk al'ada ne. Akwai yara da yawa waɗanda suka ƙyamaci karatun Ƙur'anin saboda bulalar. Akwai yara da yawa da suka kangare wa iyayen, suka ƙi zuwa makarantar saboda in sun je za a yi musu bulala, sai ce shi ba zai je ba. Da haka shikenan sai zama karatun ya rasa. Da haka an yi rotse ma yara da yawa, an musu rauni wanda zai iya sa uban ya zo ya ɗauka a masa bulala light, sai aka zo aka masa bulala mai yawa, sai zama ya cire yaron ko ya zo ya yi faɗa da malaman. Duk wannan al'ada ce, da bulala da bara al'ada ce ta shigo da shi, wanda da tana da sanadiya, daga baya kuma ya zama babu sanadin. Amma saboda al'ada sai muka ɗauka cewa bara ɗin karatun baya tafiya sai da bara. Ina fata mun fahimta a cikin wannan ɗan bayani, mun gane asalin hakikanin abin da ya shigo da bara da roƙo a cikin harkar almajiranci.